أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci. A yau Allah cikin ƙaddarawarsa, bisa shawarwari da kuma maganganun ‘yan uwa, ‘yan uwa sun roƙi mu sanya wani darasi da ya shafi abin da ya shafi littattafai na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. To Allah cikin ƙaddarawansa, abin da shawarinmu ya kama a ƙwaƙwalenmu sun haɗu a kan wannan littafi mai tarin albarka wanda a Sheikh Alhaji Umar Ibn Hafiz a Senegali Al-Khawlahi ya rubuta a kan Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Sunan wannan littafi Durusun wa Hikam min Aqwali Maulana Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Wannan littafi bisa wannan tsari insha Allahu ta'ala zai rinka zuwa mana a ƙarƙashin Munazzamatu Ihya'i Da'watil Muhammadiyya ta cikin wannan feji mai suna Mu'assasatu Anwari Tariqati Tijaniyya wal Faidatil Ibrahimiyya, tare da mu insha Allahu ta'ala a cikin wannan feji kowane yammaci na ranar Lahadi, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Makasudin sanya wannan littafi shine mun sani Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ga dukkanin mabiyansa waɗanda suke kan cikin faidarsa, suke tafiya akan ɗariƙarsa, mun san cewa yana daga cikin buhur na ilimi da Allah Maɗaukakin Sarki ya taɓa ajiye su domin yi wa addinin Musulunci hidima da ƙarfafa shi. To albarkacin wannan ne muka ga cewa ya kamata ya zamo a samu wannan littafi, ya zamo ana karantar da ‘yan uwa, domin darussa ne da Shehu Ibrahim ya gudanar cikin maganganunsa da kuma hikimomi, wanda kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa man yu'tal hikimata faqad utiya khairan kathiran. Darussa ne da hikimomi da suka taru cikin rayuwar Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da cikin maganganunsa gaba ɗaya. Su ne in Allah ya so ya yadda muke so mu yi amfani da wannan lokaci ya zamo muna tattauna su, muna ƙarar da ‘yan uwa da waɗannan ababe da fawa'id da suka ƙunshi wato hikimomi na wannan shehin malami, wannan waliyi mai girma daga cikin waliyan Allah. To wannan littafi, wanda ya yi wannan littafi ya yi shi ne ba don komai ba don ya zamo abin da ya yi kamar dedication da ya yi na littafin shine ya yi dedication ne ga ‘ya'yansa guda uku da ko zuwa guda huɗu daga cikinsu. Ya yi wannan littafi, ya yi dedication da cewa ya yi ne domin ya zamo ‘ya'yan sun amfana. Amma kamar yadda muka sani, wannan tawazi'u ne na malamai, idan suka yi abu komai girman shi sai su nuna maka cewa ɗan ƙaramin abu ne. Amma hikimar don ya zamo kai ɗalibin ilimi ka koyi tawazi'u daga wajen malaman ilimi. To alhamdulillahi, ba tare da ina tsammanin wannan insha Allahu ta'ala zai yi sabin a matsayin gabatarwa na littafin. Kamar yadda muka faɗa, sunan littafin Durusun wa Hikam min Aqwali Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Darussa ne kamar yadda zamu ga sunan yake gwadawa, darussa ne da hikimomi da suka shafi maganganun Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Kuma insha Allahu ta'ala idan ana biye da mu zai rinka zuwa mana kullum a wannan shafi duk ranar Lahadi da yamma, albarka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. To a taƙaice, bayan malam yayi gabatarwa a cikin wannan littafi, ya kuma yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya, kuma ya ba da dedication ɗinsa kamar yadda muka faɗa. Malam ya shiga cikin karatu ba tare da dogon ɓata lokaci ba, ya ce a wannan littafi Shehu ya fara shi ne da abin da ya shafi alfara'id.
Abin da ya shafi muhimmancin ababen da suke farillai, fara'idul khamsa, a cikin addinin Musulunci. Yace wa qala Sheikh radiyallahu anhu anna Allah tabaraka wa ta'ala amarana bima yanfa'una wa harrama alaina ma yadurruna faqat. Yace Shehu yana cewa lallai Allah maɗaukakin sarki ya yi mana umarni a cikin addinin Musulunci da ababen da za su zamo masu amfani ne a wajenmu kaɗai, sannan kuma ya hana mu ko ya haramta mana aikata duk wasu ababe a addinin Musulunci waɗanda waɗannan ababe ɗin za su cutar da mu ne. Wannan taɗibiki ne na wata aya da Allah yake faɗa cikin Alƙur'ani: allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith. Dama aikin da addini ya zo yi kenan, kuma aikin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama da shi kenan, ya haramta wa musulmai duk wani abin da zai cutar da lafiyansu, ya taɓa hankalinsu ko ya kawo ɓarna a cikin dukiyarsu. Sai Allah ya sa manzo Allah sai ya ce muku wannan abin haramun ne, sai a daina aikata shi. Abin da kuma yake zai ƙara maka lafiya, zai ƙara lafiyar hankalinka, zai kuɓutar da kai duniya da lahira, sai ya zamo Allah maɗaukakin sarki ya ce maka wannan abu ya halatta maka shi. Haka sunnar Allah ta tafi, haka tsarin yake. To Shehu ya ce a mataki na farko ya kawo, malamin ya kawo bayanan a rukunai ne. Ya ce Shehu yana cewa wa awwalur rukuni, rukuni na farko fiddini, cikin addinin Musulunci, kalimatu tauhid, shi ne ita ce kalmar tauhidi, kalmar la ilaha illallah, wadda ita ce kalmar da ake shiga cikin addinin Musulunci da ita. Idan da ita zaka zama musulmi, idan babu ita baka zamowa musulmi. Allah maɗaukakin sarki ya ce fazkuruni azkurukum, ku ambace ni zan ambace ku. Shehu ya ce walau kana haza lakafa fi manaqibi zikrillahi. Yace ko wannan kadai aka ce ya samu Allah maɗaukakin sarki zai ambace ka, to wannan kadai ya ishe ka a matsayin martabobi, a ce an samu martaba ta ambaton Allah maɗaukakin sarki. Shehu ya ce wannan mas'ala ta tauhidi ɗin, wali tauhidi salasatu aqsam, wannan mas'ala ta tauhidi tana da kashe-kashe guda uku, tana da matakai guda uku. Ya ce Allah maɗaukakin sarki ya kasa wannan tauhidi gida uku, kuma dukkansu sun zo a cikin Alƙur'ani. Wato wata hikima, wani abun daɗi da ya sa yake da kyau mutum in ana magana akan bayanan Shehu Ibrahim ka saurara shine, a cikin Alƙur'ani ne Shehu yake yawo sai ya fito maka da wasu ababen da ka karanta Alƙur'anin watakila sau 15, wannan ayar ka karanta ta sau 125, amma sai lokacin da Shehu ya fitar da bayanin sai ka ga, au, ashe abin da Allah maɗaukakin sarki yake nufi kenan, wa zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u. A nan Shehu ya ce shi lafazin nan na tauhidi, kalimatu shahada ɗin nan, tana da matakai guda uku, ta kasu kashi uku. Ya ce akwai tauhiduz zati, tauhidi, akwai tauhiduz zati, akwai tauhidi da ya shafi kaɗaita Allah maɗaukakin sarki a karan kansa, a zatinsa. Shehu kaman ka tambaye shi meye hujjarka, sai ya ce saboda Allah maɗaukakin sarki yana faɗa mana a cikin Alƙur'ani, yana cewa qul huwallahu ahadu, ka faɗa ya manzo Allah, huwallahu shine Allah, kuma ahadun, shi kaɗai yake bashi da abokin tarayya. Wannan tauhidi ne na zati. Idan ka haƙƙaƙa wannan, to ka samu tauhidi na zati. Wato yanda tsarin karatun namu zai rinka tafiya, ƴan uwa, za a yi haƙuri saboda maganganun Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu suna da wato Allah ya bashi jawami'ul kalimi. Shehu yana iya ya faɗi kalma ɗaya sai kaga sai an ɗauki lokaci. To idan kuma muka ce dole in yanda sai mun yi mun faɗaɗa bayani, to ba za mu samu daman da za mu isar da maudu'an a madaidaicin lokaci ba. Saboda haka za mu rinka bin karatun daga yanda Shehu ya kawo, sai mu rinka tafiyar da shi a haka, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace akwai tauhidu zati. Tauhidu zati hujjansa a cikin Alƙur'anin Allah shine qul huwallahu ahadun. Wannan kenan lafazi. Kismi na biyu, kwashi na biyu shine tauhidus sifati, tauhidi da ya shafi siffofin Allah maɗaukakin sarki. Ina zaka hararo wannan a cikin Alƙur'ani? Shehu ya ce tsaya a kusa yake, shine me? Laisa kamislihi shay'un.
Allah Maɗaukakin Sarki babu wani abu da zaka ce misalin Allah Maɗaukakin Sarki yake kamar shi yake. Ta kowane abu cikin siffofinsa Allah babu wani da yake da siffa da zaka ce siffan nan irin ta Allah ce maɗaukakin sarki. Akwai siffofi da zaka ga Allah Maɗaukakin Sarki yana amfani da su kuma ya ba wa mutane aronsu, misali kamar siffa ta as-sam'u wal basru wal kalamu, da ji da gani da magana, waɗannan siffofi ne, amma jinka ba irin na Allah ba ne, jina ba irin na Allah ba ne, gani na ba irin na Allah ba ne, ganinka ba irin na Allah ba ne ba, haka da sauransu da sauransu. So wannan tauhidul sifati, inji Shehu, ya ce dalilin sa cikin Alqur'ani shine laisa kamislihi shay'un. Sa'annan kuma banda shi, abu na uku, Shehu ya ce akwai tauhidul af'ali, tauhidi na ayyukan Allah wanda shi kaɗai ne, aikinsa ne shi kaɗai, ba ka haɗa shi da wani cikin waɗannan ayyuka ɗin. Wani irin tauhidi ne wannan kuma a ina yake a cikin Alƙur'ani? Ya ce shi ne inda Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa, in ji Shehu, Allah yana cewa la yus'alu amma yaf'al. Shi Allah Maɗaukakin Sarki, dan a rufe maka baki kada ma ka je ga in an zo matsalar tauhidi. Shi yasa kamar jiya mun yi karatu, wani ɗan uwa yake magana akan kasancewar Allah Maɗaukakin Sarki yana ko ina, dangane da hadisin da ake cewa Allah yana sakkowa. Muke faɗa masa cewa ai shi Allah Maɗaukakin Sarki abin da duk yake jawo duruɗanin nan da kake gani har ake samun matsala ta tajisimi da waɗanda suke zamowa mujassamai suna siffanta Allah da jiki, saboda matsalar shine in an danganta wa Allah lamari sai su danganta shi da yanda ake danganta wannan abin da ɗan adam. Ai ɗan adam ma yana rayuwa, amma rayuwarsa irin ta Allah ce? Ɗan adam yana ji kamar yadda muka faɗa, jinsa ba irin na Allah ba ne. So duk abin da aka ɗauka na siffar da ɗan adam yake da shi aka danganta wa Allah, sai ka kaddarawa cewa wannan dangantawan istinadun yaliqu bi zatillahi ta'ala, dangantawa ne da ya shafi Allah ne maɗaukakin sarki, wa laisa kamislihi shay'un, kaga cikin sifofinsa baya kamar kowa. Wa kuma kamar yadda Shehu ya kawo a nan, ya ce la yusalu amma yaf'al, wannan shine tauhidul af'ali. Duk wani aiki na Allah baka tambayan ta yaya Allah yayi shi ko yaya yake yin shi, babu ruwanka da wannan. Iyaka in Allah ya aka ce maka abu ya shafi Allah, iyakacin ka ji abin da malamai suka faɗa a kai, ka kuma saurara, ka zamo cikin masu cewa sami'ina wa ata'ana. Idan ka yi haka za ka kuɓuta da imaninka. To abin da Shehu kuma yake ƙoƙarin koyar mana kenan a cikin wannan karatun. Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ci gaba da bayani, ya ce wannan kalma ta tauhidi, kalmar la ilaha illallahu, tana da maratib, tana da martabobi daban-daban a cikin addini, martabobi, maratib daban-daban a cikin addini. Shehu ya ce akwai martabatul am. Na farko akwai martaba ta ami, wacce matsayi ne, martaba ce da ta shafi kowa da kowa. In an ce amawa daga cikin mutane, su ne direct opposite na khasawa ko? To ya ce akwai kuma martabatul khas, akwai martaba ta khasawa wanda ita ma za mu yi bayani a kanta kamar yadda Shehu ya kawo. Sannan wa martabatu khasil khasi, ya ce akwai kuma martaba ta uku wacce ita ce martabatu khasil khasi, keɓantattun keɓantattu. Martabatul am, kamar yadda Shehu ya kawo, Shehu baya yin komai, ya ƙarar da rayuwarsa ne cikin lamarin Allah, kuma duk abin da Shehu zai kawo maka baya kafa hujja da maganganunsa ko fahimtarsa, sai ya koma maka cikin Alƙur'ani ko ya kafa maka hujja da hadisi manzo Allah. Shehu ya ce martabatul am ɗin nan tana fitowa ne a ƙarƙashin faɗin Allah a cikin Alƙur'ani, la ilaha illa huwa, wato shine matsayin Allahu la ilaha illa huwa. To wannan idan ka ji an ce martaba ta Allahu la ilaha illa huwa, wanda shi ma Shehu zai maka bayani dan kada a samu wani ruɗani ko ka ɗauki wata fahimta da ba shi ne muradin da Shehu yake so ya isar maka ba a cikin saƙon. Ya ce martabatul am ita ce martaba ta la ilaha illa huwa. Sa'annan wannan kuma sai martaba ta biyu ita ce martabatul khas. Martabatul khasi kuma ita ce martaba ta la ilaha illa anta, wanda ita ma tana nan a cikin Alqur'ani, zaka ji la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Wannan kenan tana nan. Sa'annan kuma akwai martabatu khasil khas, wannan kuma ita ce martaba ta la ilaha illa ana. Wannan Shehu ya ce wa hadha huwa lubbul lubbi, wannan shine lubbul lubbi, shine abin da ake nema ake so a cimma. Shehu ya ce wa tafsiru ma'ani salasa hakaza, waɗannan Fassaran waɗannan ma'anoni ƙwaya uku kamar yadda muka yi bayanin su ga shunan dalla-dalla don kada mutum ya samu wata fahimta mara ma'ana. Shehu ya ce, idan an ce martaba ta ami, martaba ta la ilaha illa huwa, ma'anaha la ma'abuda bi haqqin siwahu. Idan an ce la ilaha illa huwa, ma'ananta shine la ma'abuda bi haqqin siwahu, babu wani abun bauta wanda ya cancanta a bauta masa, a yi masa bautan nan da gaskiya don ya cancanci a yi masa bauta, siwahu, face shi Allah subhanahu wa ta'ala, shi Allah maɗaukakin sarki. Wannan mataki idan kana bibiyan maganar Shehu za ka gane cewa mataki ne da duk wanda ya yi imani, duk wanda yake yana yi wa Allah bauta, to dama yana wannan mataki ɗin ne, kuma yana daidai da maƙamul Islam. Wannan a daidai yake da kace wannan, saboda ai mun sani a cikin Alƙur'ani Allah yana ba mu labarin al'arabu, qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Kaga wannan dama abu ne a fili. To wannan kenan. Shehu ya ce in an ce la ilaha, martaba ta la ilaha illa huwa, wanda ita ce martabatul am, shine wanda yake matsayin la ma'abuda bi haqqin siwahu, babu wani abu, iya fahimtarsa babu abin bauta da gaskiya kaɗai sai Allah. Amma wannan akwai martaba da take gaba da ita. Moce ce martaba da take gaba da ita? Ita ce martabatul khas, shine wanda yake matakin la ilaha illa anta, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Shehu ya ce ma'anansa wannan la maqsuda bi haqqin siwahu, babu wanda ake nufi, ya zamo duk wasu al'amuranka baka nufin kowa sai Allah maɗaukakin sarki. Akwai zaka samu mutum yana da imani, yana musulunci, yana sallah, yana da komai da komai, amma in wani abu ya same shi a rayuwa, ko wani matsala, ko wani abu na farin ciki, ko ma menene, sai ya fara nuna wannan abun, sai ya fara nufin wani Allah da koma murna ne ko farin ciki ne kafin ya nufi Allah madaukakin sarki. To wannan bai kai matakin wannan mataki na biyu da muke kai ba, na la maqsuda bi haqqin siwahu. Sai kuma matakin da yake gaba da wannan. Matakin da yake gaba da wannan, kamar yadda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa, shine cewa la ilaha illa ana. Wannan mataki na la ilaha illa ana, shi kuma wannan mataki shine la mawjuda bi haqqin siwahu. La mawjuda bi haqqin siwahu, babu wani samamme na gaskiya koma bayan Allah madaukakin sarki. Kullu man alaiha fan, duk wanda yake doron ƙasa dole za a wayi gari akwai ranar da baya nan. To ya zamo ka samu yaƙini da cewa wanda yake da cikakkiyar siffa ta samuwa shine Allah maɗaukakin sarki, to imaninka ya kai matakin kana matakin la ilaha illa ana. Wannan shine abin da fassaran waɗannan ma'anoni guda uku. Shehu ya ce wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Shehu ya ce mafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mafificin abin da na faɗa ni karan kaina, wan nabiyuna min qabli, da annabawa da suka zo kafin ni, to wannan kalma mafificiyar kalmar nan ita ce la ilaha illallah. Shehu ya ci gaba da nashi bayanin, ya ce wa man qalaha marratan wahida fil umri kharaja min da'irati shaqawati ila da'irati sa'ada. Wannan ya fassara hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, yake cewa duk wanda ya faɗi wannan kalma ta la ilaha illallah ko da so ɗaya ne a cikin rayuwarsa, to ya fita daga da'ira kewaye na rashin rabo na ranar lahira, ya kuma shiga cikin kewaye na samun rabo a ranar lahira. Summa kharaja min da'iratil kufri ila da'iratil Islami. Sannan bayan wannan ya fita daga cikin da'ira ta kafirci ya shigo cikin da'ira ta musulunci daga zaran ya faɗi wannan kalma ta la ilaha illallah. Allah ya saka wa Shehu da alkhairi. Shehu ya ce wannan shine bayani a taƙaice akan rukuni na farko cikin rukunan musulunci da Shehu ya ɗauko a nan. Ya ce sa'annan abu na biyu kai tsaye shine ar-rukunu sani fil fara'id as-sala. Rukuni na biyu shine sallah, daga cikin rukunan sallah. Ya ce wa ƙala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki yana cewa wa aqimus salata, ya ku musulmai, Allah yana mana umarni yana cewa aqimus salata, ku tsai da sallah. Yace inji Shehu, Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama shine wanda yafi kowa fahimtan zancen Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka ne ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi ya bayyana mana ta yaya za mu yi sallah, ya bayyana mana adadin raka'o'in da suke cikin kowace sallah, ya bayyana mana adadin sujjadodi a cikin kowace sallah, ya bayyana mana lokacin kowace sallah, ya da kuma har ya bayyana mana kalmomin da za mu rinka karanta su a cikin zaman tahiya, ya kuma bayyana mana kalmar da za mu faɗa a ƙarshen sallah, wacce ita ce assalamu alaikum wa rahmatullah, wanda in an yi ta an fita daga sallah. Shehu ya ce a wannan gaba, mutane gaba ɗaya, ya ce innal khala'iqa ala salasati aqsamin. Da Allah da Annabi, ɗan uwa, a saurari wannan nukuta, akwai hikima sosai daga cikin hikimomin da suke nuna abqariya ta Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Wato Shehu genius ne wajen magana, in yana bayani, ko mai hasadanka ko sunanka hasidun iza hasada, sai dai ka ji ka ƙiji, sai dai ka zamo cikin waɗanda suke cewa sami'na wa asaina, amma ƙarya kake yi ka ce wannan mai maganan Allah bai bashi arzikin ilimi daga gare shi ba. Ba dole ka sa shi cikin waɗanda Allah yake cewa wa allamnahu min ladunna ilman, lallai Allah ya bashi wani irin ilimi da ya ga dama ya bashi. Now anan Shehu ya ce a game da abin da ya shafi ita sallah, gaba ɗayan halittu, in an ce halittu, Shehu yana nufin dukkan ababen abin da Allah ya halitta a sama da ƙasa da dabbobi da mutane da aljanu, duka gaba ɗaya, ya ce sun kasu kashi uku. Shehu ya ce na farko, man dama ƙa'iman, akwai nau'i na halitta wanda dindindin a tsaye suke, dindindin a tsaye suke. Wannan nau'i na halittu su ne kamar bishiyoyi da duwatsu, da'iman a tsaye suke. Sa'annan kuma wa man dama raki'an, sa'annan akwai wanda su kuma da'iman a cikin halin ruku'u suke, su ne kamar dabbobi. Duk lokacin da za ga dabbobi yanda suke tafiya, kamar za ka kaddara kamar ɗan adam yana cikin halin ruku'u ne. Sa'annan Shehu ya ce wa man dama sajidan katturabi, sa'annan kuma akwai waɗanda su kuma suna nan kamar a cikin halin sujada ne da'iman, kamar ƙasa da take shimfiɗa a ƙasa, ba ta ɗagowa ta yi a matsayin ruku'u, ba ta kuma miƙewa ta tsaya ita. Wannan duka Allah ya yi su ne a ainihin haka yake son ganin su. Shehu radiyallahu anhu ya ce wal musalli idza qama fi salatihi fallahu yaktubu lahu tasbihal ashjari. Shi mai sallah, duk lokacin da mutum musulmi ya tsaya zai yi sallah a tsaye, yayin da ka tsaya, wa qumu lillahi qanitina ɗin nan, to duk lokacin da ka tsaya zaka yi sallah, Shehu ya ce Allah yana rubuta wa mai sallah irin ladan tasbihin da bishiyoyi suke yi yayin da suke tsaye. Shehu yana da hujja fa, kar ka ɗauka Shehu yana faɗa maka ne kawai haka. Sa'annan ya ce idan mutum ya yi ruku'u, to Allah maɗaukakin sarki yana rubuta masa tasbihi irin tasbihi na dabbobi. Sa'annan kuma Shehu ya ce idan mutum ya yi sujjada, Allah yana rubuta masa ladan tasbihi irin ladan tasbihin da ƙasa take yi. Kamar ka tambayi Shehu menene hujjar, Shehu ya ce saboda Allah maɗaukakin sarki yana cewa wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Babu wani abu, kaga shay'u, lafazin ash-shay'u Allah ya amfani da shi, bai ma ce maka ko mutum ko dan adam ko dabba ko ƙasa ba, sai ce wa in min shay'in, shay'u kuma ya game komai da komai. Babu wani abu face yana yin tasbihi, yana yi wa Allah tahmidi, walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai kawai ku ba kwa fahimtan yanayin yanda suke yin tasbihin. The fact that kai baka fahimci abu ba, ba shi yake nuna Allah maɗaukakin sarki bai samar da wannan abun ba ko bai tsara shi yanda yake so ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a game da bayanin girman sallah yake cewa as-salatu imaduddin, as-sala imaduddin, ita sallah ita ce ginshiki na addini. Man aqamaha faqad aqama ad-dina, wanda duk ya tsaida sallah ya tsaida addini. Wa man hadamaha faqad hadama ad-dina, wanda ya rushe sallah to kuma ya rushe addinin gaba ɗayansa. Har ma Shehu ya fassara maka hadisin manzo Allah da yake cewa awwalu ma yuhasabu bihil abdu aw alaihi al-abdu yawm al-qiyama, yake cewa wa awwalu ma yufattashu min al-abdi as-salatu, idza saluhat saluha al-kullu wa idza fasudat fasudal kullu. Shehu ya ce farkon abin da za a yi wa bawa bincike akai ranar alkiyama, fassarar wancan hadisi kamar da muka faɗa, shine sallah. Idan har sallarsa ta yi kyau, to insha Allahu ta'ala Komai gaba ɗaya komai yayi kyau. Idan kuma sallarsa ta ɓaci, to sauran abubuwa ma sun ɓaci. Abu na gaba a cikin wannan, kamar yadda Shehu ya taƙaita mana a nan, abu na gaba shi a cikin wannan arkan shine wato ainihin ar-rukunu salis, shine azumi. Azumi, Shehu ya ce rukuni na uku shine azumi, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa cikin Alƙur'ani, yake cewa kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku masu imani, an rubuta muku yin azumi. Ma'anan an rubuta ai furida alaikum, an farlanta muku yin azumi, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa akan sallah, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawqutan, ay fardan mawqutan. So shi ma azumi farilla, Allah ya ce ya rubuta maku kama kutiba alal ladzina min qablikum, kamar yadda aka rubuta wa waɗanda suka zo kafin ku, la'allakum tattaquna. Kamar yadda muka yi bayani jiya a baya, lafazin la'alla idan ya zo a bayan irin waɗannan ababuwa, malamai suna cewa yana nuna tabbas in har kun yi azumin kamar yadda Allah ya farlanta muku, to insha Allahu a cikin yin azumi din lallai za ku samu tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Shehu ya ce wattaqwa mafatihu ko miftahu kulli talabin, kulli matlabin lil abdi. Kaga tsoron Allah, shi taqwa ɗin nan shine mabudin duk wani abin da bawa yake nema a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Yace wal insanu imma an yuhibba an yadkhula aljannata. Shi dai dan adam, Shehu zai kawo maka ne dalilin da yasa ya ce maka ita taqwa. Kai, Allah ya saka wa Shehu Ibrahim da alkhairi. Wato Shehu duk abin da yake yi ya gama rayuwarsa ne akan Alƙur'ani. Idan har ka bi Shehu ka taƙaita akan Alƙur'ani, yanzu bari ku ji akan lafazin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce la'allakum tattaquna. Bari ku ji yanda Shehu ya fito maka da taqwa ɗin nan da irin fa'idodin taqwa. Allah ya saka wanda ya wannan littafi da alkhairi duniya da lahira, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya amfanar da mu da shi gaba ɗaya. Yace a nan Shehu, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce la'allakum tattaquna, a kaga fa'idan taqwa dangane da alaƙarta da azumi ɗin, to Shehu sai ya ce maka ita karan kanta taqwa ɗin nan ga ababen da suke samu. Yace na farko dai ɗan adam daga cikin, kamar yadda Shehu ya ce maka, shine miftahu kulli matlabin, duk wani abin da kake nema taqwa shine mabuɗinsa. Shehu ya ce ko dai ka ce kana son Allah ya shigar da kai aljanna ne ko, to sai Allah ya ce ita ma aljannan nan, Allah madaukakin sarki ya ce uiddat lil muttaqina. Ita wannan aljannan da kake ta ibada, kake ta sallah domin ita, uiddat lil muttaqina, an tanade ta ne lil muttaqina, domin waɗanda suke jin tsoron Allah. Ka ji wannan? Sa'an nan abu na biyu, Shehu ya ce ko dai ka ce kana neman ilimi, daga cikin matsalib na ɗan adam, ababen da mutum yake nema bayan aljanna, za ta iya yiwuwa ka ce kana neman ilimi. Ta yaya za ka samu ilimi? Ga sirrin daga wajen Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Ya ce ko dai ka ce kana neman ilimi, to ai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah, ku ji tsoron Allah, in kun yi takawa shi kuma Allah zai sanar da ku ilimi. So kaga takawa din yana ɗaya daga cikin asbab, miftahu ne na talabul ilmi, kamar yadda Shehu ya faɗa. Ko kuma ka ce kana neman arziki ne a wajen Allah Maɗaukakin sarki, Allah kai mana arziki na duniya da lahira. Shehu ya ce shi ma idan arzikin kake nema, takawan nan dai kada ka je da nisa, takawan nan ita ce sirrin samun arziki. Gashi nan kuma sirrin daga cikin Alƙur'ani. Shehu ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Yace Allah yana cewa, afwan, Shehu ya ce Allah madaukakin sarki ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Cewa duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah madaukakin sarki zai sa masa mafita cikin lamuransa, kuma zai arzikta shi min haythu la yahtasib, ta yanda baya tsammani. Duk ta inda baka yi tsammani ba, matuƙar takawa ɗin nan ya samu, to kuma shikenan kai ma Allah zai yi maka. Abu na gaba, Shehu ya ce ko dai ka ce kana neman Allah Maɗaukakin sarki ya yassare maka al'amuranka ne, ko to idan yassarewan al'amura kake so, tsanani ya koma sauƙi, to kada ka je da nisa, ga fa'ida daga wajen Maulana Shehu. Ya ce Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran. Wanda duk ya ji tsoron Allah, to lallai Allah Maɗaukakin sarki zai sama masa sauƙi cikin dukkanin al'amuransa. Shehu ya ce ba a nan fa'idar taƙawa ɗin nan ta tsaya ba, Ko dai ka ce kana neman tsira, annajat minan nari, ko kana neman ka samu tsira daga wutan jahannama, Allah ya kuɓutar da mu daga azabar wutan jahannama albarkan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Yace to idan wannan kake nema, ya za ka yi ka samu? Shehu ya ce Allah yana nan a cikin takawan nan, kada ka je da nisa. Ta ina ka samu haka, Shehu? Yace Allah madaukakin sarki ya ce summa nunajjil ladzina taqaw wa nadharu zalimina fiha jisiyan. Sai mu kuɓutar, kaga kuɓuta ta fito, sai mu kuɓutar da waɗanda suka ji tsoron Allah, mu fitar da su daga cikin wuta, mu kyala waɗanda suka yi zalunci, suka yi kafirci a cikinta, su tabbata a cikinsa. Sa'an nan Shehu ya ce a nan suka ƙare? A'a, ya ce har yanzu idan kana neman wilaya, daga cikin mafatihul wilaya shine a samu wannan takawa ɗin. Shine Allah maɗaukakin sarki yake faɗa a cikin Alƙur'ani, yake cewa inawliya'uhu illal muttaquna, inawliya'uhu illal muttaquna. Lallai in har Allah yana da wasu waliyai, to alwaliyan sannan su ne almuttaquna, masu takawa. Allah ya saka shi Ibrahim da alkhairi. Sa'annan kuma Shehu ya ce daga cikin abu mafi girma da zaka samu na takawa shine ma'iyatullahi ta'ala, ya zamo Allah maɗaukakin sarki yana tare da kai. Allah ka kasance tare da mu albarkan manzo Allah, albarkan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Yace ma'iyya ta Allah maɗaukakin sarki, ta ina muka samu wannan? Shehu ya ce Allah maɗaukakin sarki ya ce inna Allaha ma'allazina taqaw wallazina hum muhsinun. Inna Allaha ma'allazina taqaw, lallai Allah maɗaukakin sarki yana tare da allazina taqaw, waɗanda suka zamo masu taqawa, wallazina hum muhsinuna. Sannan Shehu ya ce, ba a nan bayanin ya tsaya ba, Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce ɗan adam, al-insanu idza amartahu bi shay'in fa'alahu ahadun qablahu yakunu sahlan alaihi, wa li ajli zalika qala Allah ta'ala kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum. Shehu yana fitar maka da wata hikima, shi yasa dama mai littafin nan yayi wa littafin suna da hikam, hikimomi da suka zo daga wajen Shehu. Yace abin da yasa ka ji a cikin ayan nan Allah maɗaukakin sarki yana bayani, yana cewa an rubuta muku azumi domin kamar yadda aka rubuta wa waɗanda suka zo kafin ku, saboda wata fitra da Allah ya halicci ɗan adam a kanta. Wannan fitrar ita ce shi ɗan adam duk lokacin da aka ce masa wannan abun a kafin kai wasu ma sun aikata, to yana samun sauƙi a ran shi cewa a to ai ba ni ne na farko ba, that means ko da ma na yi kuskure ba a kaina aka fara samun kuskure ba, in ma na yi daidai dai ba zan ce ni ne na fi kowa ba, tunda kafin ni ma an samu wasu sun yi. Saboda haka ne Allah madaukakin sarki da ya tashi farlanta mana azumi sai ya ce kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum. Sai ya ce mun rubuta muku azumi kamar yadda muka farlanta wa waɗanda suka zo kafin ku. Allah ya saka wa Shehu da alkhairi. Shehu ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa dangane da falalar ana azumi, ya ce man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Yace dukkanin wanda, inji annabin rahama sallallahu alaihi wasallama, yayi azumi na watan Ramadana imanan, yayi wannan azumi da imani, wa ihtisaban, kuma dan neman lada a wajen Allah maɗaukakin sarki, to an gafarta masa abin da ya gabata daga cikin zunubansa. Shehu ya ce wannan gafarar kawai da Allah ya yi mana, ya ce an gafarta mana, ya isa kaɗai a ce shi kaɗai ma in muka kawo a matsayin manaƙib, darajoji na watan na azumi, shi kaɗai wannan ya isa. Abu na gaba a cikin arkanu, kamar yadda Maulanmu Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya kawo, shine ya ce a rukunin rabi shine azzaka, wato aya rukuni na biyar shine rukuni na zakka. Shehu ya ce Allah maɗaukakin sarki yana cewa khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Shehu ya ce Allah maɗaukakin sarki yana faɗa wa manzo Allah, ya ce ka karɓa daga cikin dukiyoyinsu, ka karɓi zakka wanda zaka tsarkake jikkunansu da shi, zaka tsarkake ayyukansu da shi, kuma ka yi musu addu'a, wa salli alaihim. Yace at-tadhiru min az-zunubi aw at-tazkiya Shehu ya ce a hidimar fa'idan zakka ɗin a ɗan tsarkake ka daga zunubai, a kuma tsarkake halayenka da ɗabi'unka. Ya ce kuma Shehu ya ce ka gani abin da Allah ya faɗa, ya ce wa salatun rasuli sallallahu alaihi wa sallama alaina takfina fi manaqibiz zakati. In ji Shehu masoyin manzo Allah wanda ya fi kowa san Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce ai mu a ce maka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi mana salati, Allah ka samu daga cikinsu. Ya ce ai salatin nan da addu'an nan da Allah ya ce Annabi ya yi mana, wa salli alaihim, ai in dai har ka yi musu addu'a, to ya ce a ce maka kawai ma albarkacin zakka ɗin nan idan mun yi, Shehu ya ce manzo Allah zai yi mana addu'a, to ai ya isa, ba mu buƙatan sai mun fama sake ambaton wani abu a cikin fa'idodin zakka. In har an ce kawai zakka za ta sa manzo Allah ka shiga cikin addu'an Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa salli alaihim, Allah da kansa yana wa manzo Allah umarni da yi maka addu'a, to ai har in kayi wannan ai shikenan, ba sai an ce maka ga wata daraja a cikin zakka ba. Yace Allah madaukakin sarki yana faɗa, yana cewa wa atuz zakata. Shi yasa Allah ma a cikin Alƙur'ani kusan kowane lokaci kawai sai dai ya ce kawai ku ba da zakka. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama, inji Shehu, a matsayinsa na wanda ya fi kowa fahimtar maganan Allah maɗaukakin sarki, shine ya bayyana mana nawa ne za a ba da zakka, kuma menene nisabin da kuɗi zai kai kafin a ba da zakka, kuma su waɗansu mutane ne za a ba su zakka, sannan kuma a wani lokaci ne za a ba da zakka. Kamar yadda malaman fiqh suke faɗa, dukiya ce makhsusiya da ake cire ta daga ƙarƙashin mulki makhsusi a lokaci makhsusi, idza balaga qadran makhsusan, kamar da mai risala ya kawo. To ya ce Allah madaukakin sarki ya bayyana wannan ababe, inji Shehu, kamar yadda ya zo a cikin aya: innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alaiha wal muwallafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabili faridatan min Allah. Wannan su ne mutane da Allah madaukakin sarki umarni da a ba su zakka. Kuma kamar yadda Shehu ya faɗa, ya rufe zance, tunda har zakka za ta sa Annabi ya yi maka addu'a, shikenan ba mu buƙata. Shi yasa Shehu shi ma bai tsawaita dogayen maganganu a game da manaƙib na zakka ɗin ba, sai Shehu yayi indilaki zuwa rukuni na ƙarshe, wanda daga kansa insha Allahu ta'ala za mu dasa aya a cikin wannan karatu. Shehu ya ce rukuni na ƙarshe shine aikin hajji, alhajju. Qala Allahu ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, walillahi alan nasi hajjul baiti ko hijjul baiti, duk wanda ka faɗa, man istata'a ilaihi sabila. Allah madaukakin sarki yana cewa haƙƙin Allah ne alan nasi akan mutane hajjul baiti, su ziyarci ɗakin Allah, man istata'a ilaihi sabilan, ga wanda ya samu hanya ta farkin zuwa. Maulanmu Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce, wal muslimuna haythu ma kanu lamma amarahumullahu bitawajjuhi ila al-ka'bati fi kulli yawmin khamsa marratin muddata umurina. Yace musulmai a duk inda muke, Allah maɗaukakin sarki ya yi mana umarni da mu fuskanci ɗakin Ka'aba. Ku ji, Shehu yana so ya nuna maka wata hikima ce ƙunsasshiya mai zaman kanta a cikin aikin hajji ɗin. Wato Shehu yana da daɗi ne, shi yasa za ku ga na kasa rufe bakina in kana magana akan lamarin Shehu, zuciyarka ma tana ƙara samun nishaɗi ne. To Shehu ya ce, idan mutum musulmi duk inda yake a faɗin duniyan nan, za ka samu cewa yayin da yake sallah, Allah maɗaukakin sarki ya yi masa umarni da kullum sai ya fuskanci Ka'aba so biyar a rana. Wannan wajibi ne sai ya yi haka tsawon rayuwarsa. Ya ce, walau lam yakun fil hajji sawabullahi min jihatil himmati faqat, yanbaghi li kulli muslimin an yakhruja min baladihi ila Makkatal Mukarrama liya'lama bi ayyi shay'in natawajjahu ilayhi khamsa marratin fi kulli yawmin wa yarahu bi ainihi wala siyama. Na'am, Shehu ya ce a nan in har ma kawai ko da bai Allah bai farlanta maka aikin hajji ba, zaka tambayi kanka, ya kamata in tashi In dai ina da hali in je garin Makka ɗin nan in ga wannan ɗaki na Ka'aba da Allah ya sa a duk kowace duniya mutum musulmi yake a rana sai ya fuskanci wannan ɗaki sau biyar, lallai akwai wani al'amari, inna fi zalika la'ibra, lallai ya kamata akwai wani abin lura da ya kamata in je in tabbatar wa kaina menene wannan abu mai girma da yasa Allah ya mai da ɗakin Ka'aban nan da irin wannan girma haka. To a nan Shehu radiyallahu ta'ala anhu sai ya ƙure maka gudun masu ilimi, sai ya ce wala siyama fil hajji khususiyatun la tujadu fi arba'ati arkanil islami sabiqa. Yace to musamman ma kuma shi aikin haji yana da wata khususiyya wanda waɗannan rukunai ƙwaya huɗu da muka gabatar gaba ɗayansu ba su da wato ainihin wannan khususiyya ɗin. Yace ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saka wa Shehu da alkhairi, kullum maganganunsa cikin bayanin manzo Allah ne. Yace man hajja, wanda inji annabi ya ce man hajja, wanda yayi aikin hajji, falam yarfus, bai yi arrafasu ba, shine bai aikata saduwa da mace ba ko da tashi ce ta aure, walam yafsuk, bai yi wani aiki na fasikanci ba, raja'a min zunubihi ka yaumi waladathu ummuhu, zai fita, zai dawo babu zunubai akan shi kamar yanda mahaifiyar shi ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Yace wa hadhihi al-khususiyatu la tujadu illa fil hajji, wannan khususiyya na ka fita daga zunubanka gaba ɗaya ba a samun ta sai cikin aikin hajji. Kuma wani ƙarin rukunai Shehu ya ce ma'a annal arkanal arba'ata dakhilatun fil hajji, tare da cewa dakhilatun fil hajji, cewa duka waɗannan rukunai ƙwaya huɗu ɗin suna shiga cikin aikin hajji, in ji maulanmu radiyallahu ta'ala anhu. Yace ga sunan dalla dalla. Kaga rukuni na farko ba shine tauhidi ba? Yace wal muhrimu idza ahrama al hajja awwala ma yaqulu huwa labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Kaga kalmar tauhidi ta fito a ciki. Wannan yana nuna maka lafazin tauhidi din yana nan a cikin aikin hajji, shi karan kansa ya dawo ciki. Sai rukuni na biyu shine rukunin sallah. Yace wassalatu, inji Shehu, qasdul ka'abati lil ibada, wal hajju kharaja min ba'dihi ila al ka'bati lil ibada, idan dakhalat salatu fil hajji. Shehu ya ce ai rukuni na biyu a cikin rukunai kamar da muka gabatar shine aikin hajji. Shi kuma aikin hajjin nan, inji Shehu radiyallahu ta'ala anhu, duk lokacin da bawa ya fita aikin hajjin nan yana nufan ɗakin Ka'aba ne dan ya je yayi ibadan Allah, dan yayi bautan Allah madaukakin sarki. Idan ka je ma a can dai zaka yi sallar, kuma aikin hajji ɗin ka je yi, amma kuma sallar za ta shigo ciki, kuma za ka nufi ɗakin Ka'aba ne, kuma dama in za ka yi sallah ɗin ɗakin Ka'aba ɗin kake nufa. Wannan yana nuna maka ita ma sallah ɗin ta zamo muntawiyatan fil hajji, ma'ana tana cikin aikin hajji. Rukuni na uku shine azumi. Shehu ya ce azumi ma yana cikin aikin hajji. Wasaumu, in ji Shehu, huwa al-imsaku an shahawati ba'da dilu'il fajri ila ghurubi shamsi. Shi azumi fassaransa a istilahi shine ya zamo mutum ya kame daga dukkanin wasu ababe da suke ababe ne na sha'awa da muftirat daga lokacin da alfijir ya keto zuwa faduwar rana. Wal hajju hina ahrama lil hajji amsaka an jami'i shahawati, Allah ya saka wa Shehu da alkhairi, hatta tahallala min al ihrami, idan dakhala fil hajji, dakhala sawmu fil hajji. Shehu ya ce shi ko mai aikin hajji daga zaran yayi ihrami to duk wasu ababe na shahawat, kamar yanda yanzu yanzu muka kawo aya fala rafasa wala fusuka wala jidala fil hajji, waɗannan su ne shahawat ɗin, kuma su ne suke karya azumi idan kai. To Shehu ya ce daga zaran fa ka tafi aikin hajji duka waɗannan ka shiga cikin su. Saboda haka azumin watan Ramadana shi ma yana azumi gaba ɗayansa shi ma yana cikin aikin hajji. Rukuni na huɗu shine zakka. Yace ka ji Shehu da hikima, Allah ya saka wa Shehu da alkhairi. Yace zakka wa hiya ikhraju almali wa infaqihi fi sabilillahi lil fuqara'i wal masakin, wal hajju min talabi jawazi safari almalu allazi dafa'ahu fil jawazi wa akhrajahu wa ujrati at-ta'ira was sadaqati lil masakin fil haramaini wa hadiyatu sururi ila al-ikhwani idza raja'a min al-hajj, wa kullu hadha malun anfaqahu fi sabilillahi, idhan dakhalat az-zakatu fil hajj. Allah ya saka wa Shehu da alkhairi. Shehu ya ce Ai shi ma zakka yana cikin aikin hajji, ya shiga cikinsa. Me yasa? Saboda ai zaka biya kuɗin biza daga cikin kuɗinka halattacce. A cikin karatunmu na jiya mun kawo wani baitin wani malami da yake cewa idza hajjajta bi malin asluhu suhtu fala hajjajta walakin hajjatil iru. In ka je kai aikin hajji da kuɗin da ba kuɗi ne na halal ba, kuɗi ne na zalunci, ba kai aikin hajji ba. So malam yake cewa, Shehu radiyallahu anhu yake cewa wannan in ka je ka biya kuɗin tikitin jirgi, ka biya kuɗin passport, ka biya kuɗi ka tafi aikin hajji, ka ɗan yi wa muskinai sadaka a harami, kuma in za ka dawo kakan ce bari in siyo hadiya in kawo wa ‘yan uwa, dukka waɗannan ayyuka ne na sadaka, kuma dama ita ma zakka ɗin sadaka ce, saboda haka shi ma zakka ya shiga cikin aikin hajji. Me ya rage? In ji Maulan Shehu radiyallahu ta'ala anhu, ya ce wa baqiyar rukunul khamis wa huwa alhajju wa anta fil hajji. Allah ya saka wa Shehu da alkhairi. Ya ce rukuni na biyar da ya rage shine aikin hajji wa anta fil hajji, kuma dama kana cikin aikin hajji, saboda haka aikin hajji ya shiga cikin aikin hajji kenan. Allah ya saka wa Shehu da alkhairi. Wannan irin ilimi idan ba a gurin Shehu ba, ba a samun irinsu. Ya ce li'ajli ma zakarna wajada alhajju hadhihi alkhususiyya, saboda waɗannan ababe da muka faɗa ne sai ya zamo aikin hajji ya samu waɗannan khususiyat. In Shehu ya ce intaha, in ji mai littafi afwan, ya ce intaha al bayanu fi manaqibil fara'id al khamsa kanat hazihi an maulana wa murshidina Shaykh al islam al haji Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana bi barakatihi, amin. Yace wannan shine bayanin da za mu kawo dangane da abin da ya shafi waɗannan rukunai ƙwaya biyar, kuma insha Allahu ta'ala sun zo mana ne daga gurin Maulanmu Shehu radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya yarda da shi kuma ya amfanar da mu da albarkatunsa. Insha Allahu ta'ala a nan ne za mu tsaya cikin karatunmu na wannan sati. Idan ‘yan uwa sun ci gaba da bibiyanmu, insha Allahu ta'ala sati na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya, za mu shiga mataki na gaba kamar yadda malam ya kawo su a cikin wannan littafi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.